Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan a wannan tasha ta mai albarka, Malmana Tech TV. So cikin bidiyon mu na yau, insha Allah za mu nuna maka yadda za ka yi transfer na katin mutum ta cikin wayarka ba tare da ya sani ba. So kai tsaye za ka iya kwashewa mutum gaba ɗaya katin da yake da shi a cikin wayarsa, ka dawo da shi cikin wayarka ba tare da kuma ya sani ba, sannan kuma ta cikin wayarka ne za ka yi wannan abun. So amma ku sani, muna koyar da irin waɗannan abubuwan ne saboda mutane su gane, su dinga kare kansu, ba wai don su yi amfani da wannan hanyar su cutar da wani ba. Saboda idan ka je ka cutar da wani, kaga hakan bai dace ba. Sannan kuma mu dai babu ruwan, muna nunawa ne kawai saboda ka kare, ka san yadda za a yi ka kare kanka. So yadda wannan tsarin yake shine, misali mutum ne yake da kamar ₦1,000 haka a cikin layinsa. So kai tsaye zaka iya yin transfer na wannan 1,000n ya dawo cikin layinka, sannan kuma ta cikin wayarka ne zaka yi wannan abun. So kafin mu ce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa, idan baka danna mun alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda zaka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, mu ce kai sai mu je a fara bidiyon. So dan uwa, da fari za mu yi amfani da wani application ne, application ɗin MTN. So wannan trick ɗin yana yiwuwa ne akan layukan MTN. So kai tsaye zan ajiye muku link ɗin da za ku bi a description, ku je ku yi downloading na application ɗin My MTN. So gashi nan, tsohon application na My MTN na da, banda wannan ɗayan wanda ya zo kwanan nan. So tsohon application ɗin za ga wannan sunan shi My MTN NG. So tsohon kuma My MTN kawai. So za mu yi amfani ne da tsohon idan kana da shi. Idan kuma baka da shi, za mu ajiye maka link ɗin shi a description, kai sai ka je kai downloading ɗinsa. Ok, bayan ka sauke wannan application ɗin, sai ka buɗe shi kamar haka. So yanzu kai tsaye bari mu buɗe wannan application ɗin. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan wannan application ɗin ya buɗe. So bari ya gama loading. Ok, so bayan application ɗin ya gama yin loading, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa akwai katin ₦13 a cikin wannan layin, sannan kuma akwai data 358. Kun ga kenan babu kati sosai a cikin wannan layin. So ya za a yi? Yanzu ina son na yi transfer na katin wayar abokina kai tsaye ya dawo cikin wannan layin. So idan kuka bi ni har ƙarshen bidiyon nan, za ku ga cewa yadda zan je na yi linking na layin abokina a cikin wannan application ɗin, sannan kuma na kwashe masa katinsa gaba ɗaya zuwa cikin wannan layin nawa ba tare da ɓata lokaci ba. So yanzu misali idan kana so ka yi wannan abun, daga nan ƙasa idan ka lura za ga inda ka rubuta "link another number". So sai ka danna akai. Bayan ka danna akan wannan "link another number", daga nan za ga inda aka yi maka example inda za ka saka number, nan kuma inda za ka saka akalla kaman sunan number. Bayan ka gama, sai ka danna nan inda aka rubuta "I have read" ɗin nan. Daga nan kuma sai ka danna inda aka rubuta "proceed". So kai tsaye yanzu bari na gama sassaka wa'annan. Yanzu nan inda aka rubuta example ɗin nan, za ka saka numban wayar abokinka, numban da yake da kati din kenan. So yanzu misali zan sa 081. So bayan na rubuta numban daidai, daga nan zan saka suna. Kowane irin suna za ka iya sakawa, kawai da yadda za ka gane ne. Misali ne na saka wannan. Sai kuma ka danna proceed bayan ka kammala. So kana danna proceed ɗin nan, za su turo da OTP akan wannan wayan abokinka, akan wannan layin da ka saka a nan ɗin. So kai tsaye akwai buƙatar kenan ka anshi wayar koda na minti 1 ne. Bayan ka yi wannan abun, sun turo da OTP ɗin, kai kuma kai sai ka kwafe. So yanzu bari mu danna send OTP ɗin nan. Kana dannawa, za ga cewar za su turo maka da OTP akan wannan layin. So da shike yanzu layin yana kan wayana, za ku ga cewar ga nan OTP ɗin ya shigo. Bayan ka kwafe shi, misali idan ba a cikin wayar SIM ɗin yake ba, tunda dai kai wayar abokinka ka karɓa, ko kuma wayan budurwanka ko na saurayinka, ko ma wayan waye dai da kake son ka kwashe masa kati. So idan ka karɓi wayan, za su turo da OTP. So a nan za ka saka wannan OTP ɗin. Ok, so bayan ka saka wannan OTP ɗin, daga nan za ka kalli inda aka rubuta verify. So kai sai ka danna akan verify. So kana dannawa, za ku kalli cewa gashi nan, "Dear Usman, thank you for linking this number to your primary number." So kai sai na yi linking na wannan number akan wannan application ɗin kenan. So yanzu bari ku ga, idan ina son in kalli katin da yake cikin wannan layin abokina, daga nan za ku kalli inda aka ɗan yi alaman arrow, ɗaya ya kalli dama, ɗaya ya kalli hagu.
So kai tsaye sai ka danna akan wannan. Kana dannawa, daga nan ƙasa za su nuna maka "Switch to Malmana", sai ka ce yes, ka danna akan switch. So yanzu bari ku gani. Ok, so yanzu kai tsaye za ku ga cewar ya buɗe min cikin account ɗin abokin na da nake son na kwashe datansa da kuma katinsa. So daga nan za ku kalli yana da ₦205, sannan kuma bayi da MB data ko guda ɗaya. Idan ba ku manta ba, layi na na farko ₦15 ne kacal a ciki, sannan kuma da MB data 358. So za ku ga wannan kuma gashi nan katinsa ₦200 ne da biyar. So yanzu ya za a yi na yi transfer na wannan katin zuwa kan layina shine abun da za mu nuna a halin yanzu. So kai tsaye zan tura wannan katin zuwa wancan layin nawa mai ₦15 ɗin nan. So yanzu ya za a yi ka tura? Idan kana so, bayan ka yi linking na wannan layin, za ka iya ƙara linking na wasu layuka guda huɗu, saboda za ka samu damar yin linking na layuka guda biyar ne a cikin wannan application ɗin, wa'anda kowanne layi ɗaya kuma in ka ga dama, duk lokacin da ya saka kati, kai tsaye za ka yi transfer ya dawo cikin layinka. Duk lokacin da ya saka kati, kai kuma za ka yi transfer na wannan katin zuwa layinka, ko MB ya siya ko kuma kati a cikin wa'annan layuka biyar da kai linking. So yanzu ina da wani layi na daban wanda na yi linking a cikin wannan application ɗin, bari mu je mu nuna muku. So bayan ka yi linking na layuka akalla guda biyu ko uku ko biyar, daga nan za ka ga inda ɗan alaman arrow ya kalli ƙasa. Kai tsaye sai ka danna akan wannan arrow. Bayan ka danna, a nan za ka kalli jerin layuka da kai linking, ga su nan. So za ku kalli cewa layi guda biyu ne na yi linking, ga su nan, da wannan da wannan. So yanzu za mu yi misali ne da wannan layi na ƙasa. So idan kana son kai switch na account ɗin ya zamana shine a can fiska, sai ka danna nan inda aka yi ɗan alaman arrow, ɗaya ya kalli dama, ɗaya kalli hagu. So kai tsaye sai ka danna a kai. Bayan ka danna, daga nan ƙasa zai nuna ma "Switch to Adams account", sai ka ce yes, sai ka danna akan switch ɗin. So kana dannawa, za ku ga cewar wannan account ɗin ya buɗe. Bari ya gama loading ku ga shi kuma naira nawa yake da. Yauwa, idan kuka kalla za ku ga cewar yana da ₦120 a cikin wannan line, sannan kuma bayi da MB data ko da guda ɗaya ne shi ma. So yanzu ya za a yi na yi transfer na wannan katin nasa zuwa layi na? So kai tsaye idan kana son ka tura wannan katin nasa, sai ka biyo mu har ƙarshen bidiyon. Yanzu haka kai tsaye zan tura ₦100 zuwa cikin layi na, shi kuma na bar masa ₦20. So kai tsaye daga nan idan ka ɗan gangara ƙasa, za ka kalli inda aka rubuta "Share airtime". So kai tsaye sai ka danna a kai. Bayan ka danna akan share airtime, so daga nan za ku kalli cewar ga nan airtime balance ɗin shi ₦120 ne. So kai tsaye daga nan sai ka rubuta number da kake son ka tura ma wannan katin. Idan ka saka number nan kuma, sai ka yi amfani da PIN ɗin transfer. So kai tsaye yanzu bari ku gani. So daga nan zan rubuta number na kenan, 080. So bayan na rubuta number na, daga nan a nan ƙasa inda aka rubuta 500 ɗin nan, sai na rubuta amount ɗin da nake son na tura. So yanzu kai tsaye ₦100 zan tura. Daga nan inda aka rubuta PIN ɗin nan, zan rubuta PIN 1234. So bayan na rubuta, zan danna proceed kai tsaye. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga cewar na tura wannan katin, gashi nan yayi success. Gashi nan inda suka nuna min "Your transfer of ₦100 to wannan number was successful." Sannan kuma suka ce idan ina son na yi checking balance ɗina, sai na rubuta *556# to check balance. So kai tsaye yanzu na tura ₦100 zuwa layina. Bari mu koma cikin wannan account ɗin mu ga naira nawa ya rage. So daga nan ma za ku ga cewar gashi nan ₦20 ne kacal shine abun da ya rage. Na tura ₦100 zuwa layina. So yanzu bari mu koma can ainihin main fiska ɗin. So bayan mun dawo, za ku ga cewar katinsa ya dawo ₦100, ₦20. Na ɗauke masa nairansa 100 kai tsaye ba tare da ya sani ba. So daga nan za ku ga cewar ga nan filin arrow nan. Bari mu ƙara koma, sai kuma na ƙara buɗe wannan ɗayan account ɗin, ɗayan number kenan. So bayan na buɗe shi kuma, za ku ga cewar akwai naira Bari ya buɗe. Da yana da 205. Yauwa, gashi nan yana da 205. So shi ma kai tsaye idan ina so zan yi transfer na wannan naira 205 ɗin ya dawo cikin layina ba tare da kuma na amshi wayarsa ba. Ta cikin wayana zan yi wannan abun. Kai tsaye zan ƙara dawowa nan inda aka rubuta share airtime. So bayan na shiga cikin share airtime, daga nan za ku ga za su nuna min balance ɗina. So kai tsaye sai na rubuta number da nake son na tura wannan katin, 08038513400. So kai tsaye daga nan zan saka pin. So bayan na saka pin a nan, misali bari mu ga. So bayan na saka pin, sai kuma na rubuta naira nawa nake son na tura. Sai na ce zan tura 200, shi ma na bar mishi naira 5. So daga nan sai ka rubuta, sai ka danna proceed. So bayan ka danna proceed, gashi nan daga nan. Ok, gashi suna tambaya na, na tabbatar da cewa zan tura naira 200 zuwa wannan line. Kai tsaye zan ce yes, na tabbata, sai na danna proceed. So amma ba zan tura wannan 200 ba saboda tsaro. Bari mu koma baya mu je mu buɗe wannan ainihin account ɗin nawa domin ku ga wancan account ɗina mai naira 15 ya dawo yana da naira 100, yana da 115. So yanzu sai na shiga nan. So bayan na danna, daga nan sama za ku kalli inda zan ɗan yi switching ɗin in koma kan ainihin account ɗina kenan. So bayan na danna kamar haka, sai na danna switch, sai kuma na jira shi ya yi loading. So daga nan za ku ga cewar zai buɗe. Yau wato idan ba ku manta ba, wannan shine ainihin account ɗina wanda muka fara wannan abun da shi. Gashi nan za ku ga ya dawo account ɗin naira 113. Sannan kuma ga wannan datan nawa tun farko daman na nuna muku shi, kuma data akalla 358 ne data na. So ta wannan hanyar za ka yi amfani ka kokkofe, ka tuttura katuttukan mutane da dama cikin layinka. So amma ba mu nuna wannan abun don ka tura katin mutane ba, daman tun farko mun faɗa, mun nuna ma ne kawai saboda ka kare kanka. To yanzu misali idan har mutum ya san da wannan hanyar, kaga zai tura maka, zai kwashe maka katinka ba tare da ka sani ba. To yanzu ya za a yi ka kare kanka daga wannan abun? Saboda kaga harkan technology dai kullum abubuwan ƙara zuwa yake. Idan kai ka ɓoye, to wani zai fitar. So shi yasa muka ga ya kamata mu fitar domin ku kalla, kowa kuma ya san yadda, ya san inda dare ya masa, ya yi kokari ya kare kansa, saboda kar wani ya zo yana tura maka kati kana ta complain kullum wayar ka katinka yana karewa. So yanzu ya za a yi ka kare kanka daga wannan abun? Abu ne mai sauki sosai da sosai ta yadda za a yi ka kare kanka daga wannan abun. Kai tsaye abun da za ka yi shine za ka fita ne nan, daga za ka zo nan filin kira. Bayan ka zo, sai ka danna *600, sai ka danna star. So bayan ka danna *600 star, sai ka saka wannan ainihin default pin na transaction din nan, ka sa 1234. So sai ka danna star. So bayan ka danna, sai kuma ka rubuta wani sabon pin, akalla misali ka ce 20 20, sai ka danna star, sai ka ƙara saka 20 20, sai ka danna hash. To bayan ka yi haka, sai ka danna akan layinka. Kana yi, kai tsaye pin ɗinka na transfer zai tashi daga 1234 zuwa 2020. Kaga kenan ko da ya shiga ya je zai transfer na wannan katin, idan har ka riga da ka canja pin ɗinka, kaga ba zai samu daman tura wannan katin naka ba. So wani MTN ɗin yana zuwa da 1234 ne default pin ɗin, wani MTN ɗin kuma 00 guda hudu ne. So ga waɗanda suka ga layinsu yana da default pin na 00, na 00 guda hudu, su kuma kai tsaye idan suka zo suka rubuta *600, kai tsaye daga nan za su cire 1234 din nan. So bayan sun cire, sai su saka 0 guda 1 biyu uku, sai su saka 0 hudu, *600 004, sai ka rubuta duk pin din da kake so, ka yi star, ka ƙara maimaita wannan pin din, sai ka yi hash, sai ka danna akan wannan layin naka. So kana yin haka, shikenan, ka riga da ka canja pin code na transfer din kuɗinka. Ko da a ce mutum ya shigo cikin wannan application din ya samu damar har haɗa wa'annan abubuwan gaba ɗaya, linking na layinka da application ɗinsa, idan ya zo nan filin share airtime ɗin nan, Ya rubuta numbansa a nan, ya zo ya saka PIN a nan, ya rubuta naira nawa yake so. So kai sai idan ya tura, MTN za su ce masa ya rubuta PIN ba daidai ba, saboda haka ya sake gwadawa. So idan kuma ya saka so uku ko so biyar, ina ga so biyar ne, idan ya saka so biyar, kai tsaye MTN za su yi blocking nashi, za su gano cewar ba ainihin mai layin ba ne, kawai yana son ya sace wa wani kuɗi ne. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, taimaka ka danna mun alaman subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, sai mun haɗu da ku a wani bidiyo.